Mata, ina maki sallama ya kai sau bakwai, kuma babu wata alama da ta nuna maki. Da za ki iya buɗe baki ki mun magana ko da zagi ne, da na ji daɗi.
Sarƙaƙiya ta suna shiga, ya zan yi da raina.
Na daɗe ban ga murmushi mai kyau irin wannan ba.
Ƙaunar kina saka ta tafi jinin.
Da zan samu dama, da na sa shi a sikirin ɗin wayana. Kullum idan na farka bacci in fara kallon shi kamar komai a duniya. Na san kafin ni mutum sama da dubu sun gaya miki ke kyakkyawa ce. To ni me zai sa in ɓata miyan baki na? Da yawan mata haka suke ɗauka. Amma da za ki gaya min sunanki, da na aje tarihi. Domin macen da zuciyata ta aminta da ita ta gaya min sunanta.
Tankwacin mai sunan ki in naje zan martaba. Ba zai yi ba, cire ki sai dai azara. Soyayya da ke zan yi na shirya, in baki an fara shirin jinya. Ki duba sanki yana raina, barki ba za na iya ba. Ke ce madubin ruhina, kullum da sanki nake kwana.
Kai, ya kuke da ita?
Ƙanwata ce.
Ƙanwarka kuma shine ka kawo ta kai kaɗai?
Eh wallahi, mutanen gidanmu ne sun yi tafiya. Shi yasa na kawo ta.
Yanzu kana nufin ba kowa a gidan daga kai sai ita?
Eh wallahi, sun ɗan yi tafiya ne, sun je Kano. Za su siyo kayan auren tsakanin da ita. Daman tana da wata damuwa. So tari idan ta samu wata matsala kawai sai muga ta faɗi.
Gaskiya ne. Yanzu haka ma damuwan da ke damun saboda zuciyarta ma ya kumbura. Amma mun mata alluran bacci, nan da awa 6 za ta farka. Ka gane ko?
Na gane. Likita, tun yaushe ne zuciyar nata ya kumbura?
Ta daɗe da shiga wannan matsalar. Ka gane? Amma awa 2 da ya wuce abin ya zama mata sabo. Ta daɗe tana ƙoƙarin lallasan kanta. Saboda haka, ka gane ko? Kai ƙoƙarin samun mata da farin ciki nan da kwana 10. In ba haka ba, sai dai ka auri gawa. Ka ji ko?
Okay.
Za ta farka nan da awa 6. Yauwa, same ni a ofis.
Okay.
Kai! Faraci! Kana da Romario yan. Muga!
Mario kuma?
Ba. Oho, ko ciki ya mata ma oho.
Sarƙaƙiya ta suna shiga, ya zan yi da raina. Ƙaunar kina saka ta tafi jinin jikina. Ba zai yi ba, cire ki sai dai azara raina. Kwatankwacin mai sunan ki in naje zan martaba.
Me yasa ka ma likita ƙarya?
Da aka yi?
Duk abin da kuka yi da likita, ina jin ku. Saboda ciwon kaina ne yasa ban iya buɗe idona ba. Me yasa ka ma likita ƙarya?
Nabila, ban san komai nake ba face sunanki. Ina tsoron likita ya ce sai na kawo 'yan sanda sannan zai zo duba ki. Wallahi ina tsoron ki mutu kafin na je na kira 'yan sanda.
Me yasa baka kira kowa nawa ba?
Soyayya.
Soyayya?
Eh, soyayya.
Na saba jin irin wannan.
Nabila, lokacin da likita ya ce na samu miki da farin ciki kafin nan da kwana 10, sai da hankalina ya tashi. Sai zuciyata ta tabbatar min da cewa duk duniya baki da wani gata sama da ni. Wallahi da zai ce sai na ba da rayuwata za ki tashi, a shirye nake.
Su ma sun gaya mu fiye da haka ma. Kunna mun wayata, ka kira mun mamana.
Su waye su?
Bai shafe ka ba. Kunna mun wayata, ka kira mun mamana.
Zan kunna maki, amma ina so ki man alfarma ɗaya.
Wata iri?
To don Allah ina so ki gaya min su waye su, domin in saka maki nima alkhairin da kika man.
Wani alkhairi kuma na maka?
Iya sunanki kawai na nemi ki gaya min, amma sai gashi har kin yi fira da ni har na tsawon minti 10. Don Allah me zai hana ba za ki bani daman bauta ma san da nake miki ba?
Sunan kama.
Don Allah ki haƙuri, na manta ban gaya miki sunana ba. Sunana Idris.
So ne sanadin Idris. Wallahi, so mugun abu ne. Da a ce so yana da halitta, to duk duniya babu mummuna irin shi. Wallahi Idris, ina takaicin yarda da ni da su a rayuwata.
Agazan ki tallafawa ruhi ta rayu, sanki ne a raina, na aminta in ta bitar ƙaunar kirai ba za ku ta yada ba. So sanadi, so sanadi.
Bana so na sake maso kuka, don ba zan sake ba shi damar cutar da ni ba a rayuwa.
Nabila, na san shi fa yana can cikin farin ciki. Lokacin da kika mutu, lokacin shi kuma zai nemi wata.
Wai kai wa ya gaya maka mutum ɗaya ne? To mutum biyu ne. Je ka ce ma likita na farka.
Ki ban makullin sanki na zama komai gadinta ne, zana ɗauke duk matsatsin rayuwa in ko domin ki ne, so sanadi.
Ha? Lafiya Idris, ta farka ne?
Wallahi ta farka, amma fa likita akwai matsala. Don wasu maganganu take yi kamar ba ta cikin hayyacinta.
Ka fahimci wani abu ne game da ita?
Soyayya ne ta sa ta halin da take ciki. Dan kamar ta yi soyayya da wasu mutane kafin ni.
Ta maka bayanin ɗaya daga cikinsu?
Eh to na yi ƙoƙarin sanin haka, amma ba ta gaya min ba.
Nabila. Ya jikin? Kai. Cire mata wannan abu. Kai, ka cire mata.
To, to, to.
Hawa. Sai kawai a je a kawo yanzu me ke miki ciwo?
Eh, ƙirjina ne sai ke min zafi.
Kar ki damu, zai daina. Kai, tashi koma can da Allah.
To.
Kawai sai a je a ɗauko 'yan makarantar wancan gwalando daga yara sun nan wannan kawai a wannan tun ta wahala da ku. Je karatu ba ku je ba, ku je kuma ƙarya wani dukan guguna wani. Kana ji ko? Zan rubuta maka magunguna. Allah sai abu ka'idoji wajen sha. Insha Allah in dai an bi ka'idojin za ta samu waraka insha Allah. Sannan kuma shawara da zan baki shi ne, duk wanda ke ƙoƙarin ya fita a rayuwar ki, kin gane ko, ki bar shi ya fita. Ki ba ma masu damar shigowa dama su shigo. Kin ji ko? Hakan zai sa ki daina, ki cire wa kanki damuwa. Kin ji ko? Kai, zan rubuta, mu je. Zan rubuta maka.
Idan an zo an kawo kuɗin, ki ce a bani siyo maganin. Kin ji? Ke ka san ɗaki haka. Ki ta kwanciya ke kaɗai. In ka taya ki? Eh? Ko da ke bari sai dare ya yi ko? Ya tashi ne? Ba ruwana.
Ce ne kai soyayya ce silar ciwona.
Na ƙosa ki samu lafiya ne. Nabila, har da mutum nawa ne kike soyayya?
Mutum biyu ya soyayya a rayuwa na. Hakan ya tabbatar min ba komai a cikin soyayya sai baƙin ciki da takaici.
Ya na ga kina ɓata rai ne? Ko akwai matsala ne? To shine ko baki faɗa min ba?
Matsala ba ta kaɗai ba ce. Kawai ba zan je ba.
Ki je ba? Me kike nufi?
Ina nufin ya kamata mu aure. Mu daina yawan rayuwa cikin damuwa.
Ke yanzu saboda Allah, ki ga na yi kama da wanda zai aure yanzu? Amma ni dan Allah ke kana isa aure. Gaskiya in dai ke aure ne a gaban ki, to sai ki je ki nemi wanda za ki aure. Ni kuma zan nemo wacce za mu ci gaba da rayuwa tare.
Ka duba sanka yana raina, in barka ba za na iya ba, kai ne madubin ruhina, kullum da sanka nake kwana.